الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأفضل الهدي هدي محمد, وإن شر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 137 a karatu da muke, wato na littafin al-Imam al-Bukhari rahimahullah, al-Adabul Mufrad, wato littafin da ya rubuta saboda karantar da mu ladubban zamantakewa a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu karanta da sharhi takaitacce hadisin 634 zuwa hadisi na 639, shafin 206 kenan, insha Allah ta'ala. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan addu'a da tafi falala, afdalu du'a'i. Wace addu'a ce tafi falala? حدثنا أبو معمر. الإمام البخاري يتي أبو معمر يا كرن تدسو، فتشيني عبد الله بن عمر التميمي. قال حدثنا عبد الوارث، يتي عبد الوارث يا باس الأباري شيني عبد الوارث بن سعيد الأنبري. قال حدثنا أبو ربيعة، shi kuma ya karbo hadisin daga Abu Rabi'a Sinan bin Rabi'atin al-Bahili. قال حدثنا أنس بن مالك، yace Anas bin Malik wato ya ba su labari game da wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anas ya ce qala akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam gusnan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kama wani reshe, reshe na bishiya. Fa nafadahu, sai ya kakkaɓe wannan reshen, ya girgiza shi, ya jijjiga shi. Falam yantafi, amma bai kakkaɓe ganyensa ba, bai zubar da ganyensa ba. Wannan reshen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cira, wato manzon Allah ya ciri wani reshe daga jikin wata bishiya, ya girgiza wannan reshe saboda ganyen ya kaɗe, amma ganyen bai kakkaɓe ba. Summa nafadahu, sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗa wato girgije wannan reshe ɗin, falam yantafib, amma ganyen bai kakkaɓe ba. Thumma nafadahu, sai karo na uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girgiza wannan reshe, fantafada, sai ganyen ya kakkaɓe. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hanyoyi na karantar da mutane. Wannan wata hanya ce daga cikin hanyoyi waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yake ba da misali ga sahabbansa. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son karantarwansa ya tabbata a zukatan sahabbai, to sai ya haɗa wannan karantarwa da wani aiki saboda ba za su manta ba.
Wannan dalilin yasa Anas bin Malik bai manta abin da ya faru ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya faɗi wata magana, yana son wannan magana da zai faɗa ta tabbata a zukatan sahabbansa. Saboda haka yasa ya haɗa maganan da aiki. Ya ciri reshe daga jikin bishiya, ya girgiza wannan reshe saboda ganyen ya kakkaɓe. Tana yiwuwa wannan reshen ganyen bai gama bushewa ba, saboda haka ba zai kakkaɓe da wuri ba. Saboda haka sai karo na uku sannan ganyen da ke jikin wannan reshen wato ya zube. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganar da yake so ya faɗa. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna subhanallah, ya ce masahabbai, lallai kalmar subhanallah walhamdulillah da kuma kalmar alhamdulillah wala ilaha illallah da kuma kalmar la ilaha illallah, guda uku kenan. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanfudunal khataya, suna kakkaɓe laifuka daga jikin bawa, kama tanfudu shajaratu waraqaha, kamar yadda bishiya take kakkaɓe ganyen da yake jikinta. Kaga manzon Allah ya haɗa maganarsa da wani aiki, saboda haka maganar za ta zauna a zukatan sahabbai. Wannan Anas bin Malik bai manta ba, Allah ya ƙara masa yarda. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Idan mutum ya riƙe waɗannan kalmomi, suna kakkaɓe zunubi daga jikinsa kamar yadda bishiya take zubar da ganyenta. Wato baka ma buƙatar neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, matuƙar ka lizimci waɗannan kalmomi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta ma laifi. Wannan hadisin al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito shi shi ma bi isnadin sahih, kamar yadda al-Imam Bukhari ya kawo yan hadisin Anas bin Malik. Amma lafazin da ya zo cikin sahih al-Musnad, inna subhanallah, manzon Allah ya ce lallai faɗin subhanallah, ya ce walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kun ga a riwaya ta al-Imam Ahmad an samu ƙarin kalma guda. Wannan hadisin muka karanta kalmomi uku ne: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Amma a riwaya ta al-Imam Ahmad akwai kalma ta huɗu, ta ce wallahu akbar. An samu ƙarin kalma Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tanfudul khataya, waɗannan kalmomi suna kakkaɓe laifuka, kama tanfudu shajaratu waraqaha, kamar yadda bishiya take kakkaɓe ganyen da ke jikinta. Wannan lafazin al-Imam Ahmad bin Hanbal kenan, Allah madaukake masa rahma. Kuma al-Imam Tirmidhi shi ma ya rawaito hadisin nan da muka karanta, yana kitabu da'awat, hadisin Anas bin Malik. Amma hadisin da al-Imam Tirmidhi ya kawo, labarin yana da ɗan bambanci. Ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Anas dai har yanzu shi yake ba da labari, ya ce manzon Allah wata rana marra bi shajaratin yabisatin alwaraqi, manzon Allah ya wuce wata bishiya ganyenta ya bushe, ganyen bishiyan wato ya riga ya bushe. Fadarabaha bi asahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bugi bishiyar da sandansa. Fatanatharar waraku, sai ganyen ya kakkaɓe ya warwatsu yana zubowa a ƙasa. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal hamdulillah, ba innal hamda ba, innal hamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Nan ma dai an samu kalmomi huɗu, sabanin hadis na muka karanta na al'adabul mufrad. Kaga al-Imam Ahmad bin Hanbal a hadisin sa akwai Allahu akbar, al-Imam Tirmizi a hadisin sa akwai Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusaqitu min zunubil abdi. Wannan shi ya tabbatar da ma'anar al-khataya shine az-zunubu, kamar yadda muka karanta a wannan hadisin. Manzon Allah ya ce yanfuduna al-khataya, suna kakkaɓe laifuka. Amma hadisin al-Imam Tirmizi fa la tusaqitu min zunubil abdi, suna kayar da zunubin bawa. Ashe da laifuka da zunubi ma'anarsu ɗaya. Kama tasaqata waraqu hadhihi shajara, Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda kuka ga ganyar wannan bishiya wato yake faɗuwa, haka nan zunubin bawa yake faɗuwa idan yana waɗannan kalmomin. Duk sa'ilin da ka ce alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, zunubin ka zuba yake, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan al-Imam Tabarani shi ma ya ruwaito hadisin. A yanda al-Imam Tabarani lafazin sa ya zo, hadisin Anas bin Malik yana ba da labari, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra bi shajaratin yabisatin wa ma'ahu ashabuhu. Manzon Allah ya wuce wata bishiya busasshiya, akwai sahabbai tare da shi. Fa akhadha bi gusnin min agsaniha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama reshe guda daga cikin rassan wannan bishiya. Faja'ala yanfuduhu wa yatahattu alwaraqu, sai manzon Allah yana ta girgiza wannan reshe, ganye kuma yana ta faɗuwa. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, ala, ku sani, qawlu subhanallah, cewar subhanallah, wato in ka ce subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar, la yuhattanna al-khataya kama yatahattu waraqu hadhihi shajara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan kalmomi suna kayar da laifuka kamar yadda ganyen wannan bishiya wato suke faɗuwa. Waɗannan hadisai da muka karanta duka hadisin mutum guda ne, shine Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Kuma hadisin la shakka isnadinsa yana da kyau, takhrijinsa yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3168. Wannan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yana tabbatar mana falalan waɗannan kalmomi guda huɗu: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Cikin hikimar Allah ya sauwaƙe mana aiki wanda idan mun yi shi zai gafarta mana laifi. Domin a ranar kiyama kar ka yi tamanin za ka nemi gafaran Allah ya yafe maka. Daga nan ake aiki, in ji Sayyiduna Ali, Allah ya ƙara masa yarda. Duniya wurin noma ne, lahira kuma wurin girbi. Kar ka ɗauka a lahira za ka yi noman, ba zai yiwu ba. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sauwaƙe mana waɗannan kalmomi. Idan mun faɗe su, gashi ba su da wahala. A minti guda sau nawa za ka faɗi waɗannan a minti guda? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sa'ilin da ka faɗa zunubin ka zubewa yake. Allah ka gafarta mana. To akwai hadisin Ummu Hani bintu ammin Nabi sallallahu alaihi wasallam Abi Talibin. Ummu Hani yar uwar Sayyiduna Ali bin Abi Talib ce, wato ita ma yar Abu Talib ce. Ummu Hani ana cewa sunanta Hindu bintu Abi Talib. Hadisin ta yana al-Musnad al-Imam Ahmad da kuma Sunan Ibn Majah, yana babu fadli la ilaha illallah. Ta ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa manzon Allah ya ce la ilaha illallah, wannan kalmar kadai, la ilaha illallahu, la tatruku zamban. Manzon Allah ya ce wannan kalmar ba ta ƙyale zunubi, kamar wuta ne da auduga, tamfar wuta ne da auduga ba su haɗuwa. La tatruku zamban. Manzon Allah ya ce wala yasbiquha amalun, kuma babu wani aikin da dan adam zai yi da jikinsa wanda zai tsere ma kalma, babu wannan aikin. Saboda haka kaga kalma ce ka faɗa da harshe, amma aikin jiki bai iya samar da falalanta. Kalma ce da ka faɗa da harshe, amma aikin jiki ba zai taɓa samar da falalanta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yasbiquha amalun. Wannan shine abin da al-Imam al-Munawi ya yi sharhi a kansa, yake la'akari da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Me ake nufi da cewa wato la yasbiquha amalun, kalmar la ilaha illallah aiki bai tsere mata? Yana cikin littafin Faidul Qadir, juz'i na 6, shafin 468. Al-Imam al-Munawi ya ce li annaha mabda'ul a'malil mu'taqid, yani mu'tad biha.
La ilaha illallah kalma ce da ita ce masomin aiki. Aiki idan kana son a yi maka a ƙirga, a yi la'akari da aikin da ka yi, to dole kafin aikin a samu mai la ilaha illallah. Saboda haka duk aikin da za ka yi da jikinka, wannan aikin ba shi da ma'ana a wajen Allah sai idan la ilaha illallah yana gaban aikin. Fa'amalul kafir la yu'taddu bihi ma lam yuslim. Saboda haka aikin kafiri ba a lissafi da shi, komai yawansa, komai kyansa, sai ya musulunta. Musuluntarsa kuwa sai ya ce mai la ilaha illallah. Saboda haka kalmar la ilaha illallah aiki bai tsere mata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wala tatruku zamban, kuma kalmar ba ta barin zunubi, yani min zunubil mujiba lil khulud fi nar, wato duk wani zunubi da zai dawwamar da mutum a wuta, wannan kalmar ba ta barin shi, ma dama musirran alaiha ila al mauti. Matukar mutum ya yi rikon da wannan kalma har zuwa mutuwa, to bayan da za a iya dawwama a wuta. Aikin da zai sa ka dawwama a wuta ba zai yiwu ba, saboda kalmar la ilaha illallah tana rage tasirin zunubi, ta yanda idan mutum ya samu shiga wutan ma Allah zai fidda shi. Allah ka tsare mu. Akwai hadisin ta al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani, shi ma ya taho bi isnadin hasanin, ta ba da labari tana cewa qultu, ni ne na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Hani yar babban manzon Allah ce, saboda yar Abu Talib ce. Ta ce na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, kabirat sinni wa raqa azmi, shekaruna sun yi yawa, ƙashina kuma ya yi laushi, ba ni da kuzari irin da, saboda haka idan nafila za a yi a samu aljanna, to ni fa an tsere min, saboda yawan shekaru na samu gazawa. Fadullani ala amalin ya'ani yudkhiluni aljanna, ka nuna min wani aikin da in na riƙe zan shiga aljanna, tunda dai kaga yanzu na tsufa, babu wani aikin da zan riƙe na jiki wanda za a ce na yi shi da kuzari kamar wanda matashi zai yi. Shine sai manzon Allah ya ce mata, bakhin bakhin laqad sa'alti, lalle kin yi babban tambaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kin yi tambaya mai ma'ana. Tusabbihina Allah mi'atan, ki ce subhanallahi sau 100, sau 100 ɗaya kawai, fa huwa khairul laki min mi'ati raqabatin tu'tiqinaha, ya fi lada akan ki yanta bayi guda 100, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Khairul laki min mi'ati raqabatin yani tu'tiqinaha, ce subhanallah sau 100 ladansa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi mutumin da ya yanta bayi 100. Wahmadi, yani wahmadillaha mi'ata marra, manzo Allah ya ce ki ce alhamdulillah sau 100, fa huwa khairul laki min mi'ati farasin yani musarraja mulajjama tahmilina alaiha fi sabilillah. Idan kika ce alhamdulillah sau 100, ya fi a ce an sa kin ba da dawakai, dawakan nan guda 100, sannan kowane doki yana da sirdinsa, yana da linzaminsa, kuma kika ba da dokin nan za a tafi yaƙi jihadi, za a tafi jihadi, ba wai kin ba da dokin mutum ya hawa yana shagalinsa ba, la, kin ba da doki a tafi jihadi a kai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wa kabbirillaha mi'ata marra, ki ce Allahu akbar sau 100, fahiya khairul laki min mi'ati badanatin, yafi a ce kin ba da raƙuma guda 100 muqallada mujallala tuhdinaha ila baitillahi ta'ala. Waɗannan raƙuma guda 100, raƙuma manya lafiyayyu waɗanda aka kora su kawai aka kawo Ka'aba hadaya ne, sadaka fi sabilillah, raƙuma guda 100, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kabbara sau 100 yafi. Wa kuli, ki ce la ilaha illallah mi'ata marra, ki ce la ilaha illallah sau 100, sai manzon Allah ya ce fa huwa khairul laki mimma atbaqat alaihi sama'u wal ardu. In kika ce la ilaha illallah sau 100, to alkhairinsa ya fi duk abin da sama da ƙasa ya rufe, ko menene shi. Su kaga la ilaha illallah yana gaban su gaba ɗayan su. Saboda haka yasa manzon Allah yake cewa la ilaha illallah la tatruku zamban. Ashe akwai kalmar da ta fi aiki.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ta ce la ilaha illallah sau 100, ladan ya fi duk abin da sama da ƙasa ya kunsa. Wala yurfa'u li ahadin yawma izin amalun afdal mimma yurfa'u laki. A ranan babu wani ɗan adam wanda za a ɗauki aikinsa a kai ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda aikin ya fi falala fiye da naki aikin. Sai manzon Allah ya ce illa man qala misla ma qulti, sai fa idan an samu wanda ya faɗi irin abin da kika faɗa, au zada, ko ya ƙara fiye da naki. Saboda haka yasa aka ce waɗannan kalmomin gaba ɗayansu suna daga cikin al'azkarul mutlaqa, ba su da iyaka, ba su da ƙaidi, ba adadi. Matukar kana numfashi ka ce subhanallah, lada za ka samu. Alhamdulillah, falala ce. La ilaha illallah, Allahu akbar. Matukar harshenka yana motsawa, lada ake rubuta ma. Dalili, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, la yurfa'u ya'ni yawma izin amalun afdal mimma yurfa'u laki illa man qala misla ma qulti aw zada alayhi. Sai dai wanda ya faɗi fiye da abin da kika faɗa. Saboda haka idan an samu wanda ya yi fiye da sau 100, ladansa ya fi nata. Kaga manzon Allah bai ce in ka kai 1000 ya isa ba, la. Don haka maganar ma a yi lissafin adadin carbi bai mata so ba. Ka yi ta yi kawai har abada, harshenka ya dinga motsi da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda shine abin da manzon Allah ya tabbatar. Kuma hadisin ta ɗin nan isnadin sa yana da kyau. Zaka ga bayanin sa a Silsilatu Sahiha a mujallal na 3 shafin 302. Akwai hadisin Abdullah bin Amr bin al-Asi, shi ma ya ruwaito hadisi wato daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabin manzon Allah Abdullah bin Amr ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma alal ardi rajulun, a duk duniya ba inda za a samu mutum ya ƙulu la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah la haula wala quwwata illa billah. Kaga an samu ƙari. Muna tabbatar da duk wannan ƙari ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tana yiwuwa saboda ka karanta hadisin nan ka ɗauka waɗancan ba su zo a lafazin ba, kuma alhali hadisin ya zo da isnadin hadisin daban-daban sun zo da waɗannan lafuzan. Hadisin Abdullahi bin Amrin, manzon Allah ya ce bayan da za a yi a doron ƙasa a samu mutumin da zai ce la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah, illa kuffirat anhu zunubuhu, face an wato gafarta masa laifukansa, wa in kanat aksara min zabadil bahari. Manzon Allah ya ce ko da zunubinsu sun fi yawan kumfan tekun duniya. Kaga magana ta ƙare. Zunubinka ko da ya fi kumfan tekun duniya, manzon Allah ya ce za a yafi. Kuma hadisin ya inganta, yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisin 3458. Abinda zai gwada ma falalan waɗannan kalmomi, babban misali wato shine hadisin Abu Huraira wanda muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari. Akwai babin da al-Imam Bukhari yayi, babu fadli tahlil, falalan ka ce la ilaha illallah. Al-Imam Muslim ya kawo a fadlu tahlil aidan wa tasbih wa du'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ilaha illallah, wannan kalma ta zikiri inda mutum zai ƙara, man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, fil yawmi mi'ata marra, idan mutum ya faɗa sau 100 a rana, kanat lahu adla ashri riqabin, yana da lada wanda ya kai na yanta bayi 10. Wa kutiba lahu mi'atu hasana, za a rubuta masa lada 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, a gafarta masa laifuka 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu zalik hatta yumsi. Wannan kalmar da ya faɗa, hailalan nan da ya sau 100, za su zama garkuwa gare shi game da shaiɗan har zuwa yamma idan mutum ya faɗa da safe. Walam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bihi, babu wanda zai zo da abin da yafi wannan, illa ahadun amila aksara min zalika, sai dai mutumin da yayi fiye da haka. Kaga nan ma ya ba da izinin kana iya wannan hailalar fiye da sau 100.
Wanda ya fiye da sau 100 ya fi ka. A nan malamai suna cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗi wannan, mutum ya riƙe, gaya min yadda za a yi a samu aljani wanda zai addabe shi ya raba shi da lafiyan jikinsa? Ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Manzon Allah ya ce kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu zalika hatta yumsi. In ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ka koya ma iyalinka, 'ya'yanka su yi sau 100 da safe, ba aljanin da zai addabe su, babu shi, in ji manzon Allah. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu garkuwa da dadewa, ba mu gane ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ka tsaya a ɗarin ba, illa ahadun amila aksara min zalika. A riwaya ta al-Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, man qalaha ashara marratin hina yusbihu, ka faɗa sau 10 da safe, kutibat lahu biha mi'atu hasana, za a rubuta maka lada 100, wa muhiya anhu biha mi'atu sayyi'a, a goge ma laifuka 100, wa kanat lahu adlu raqaba, kana da ladan kamar wanda ya yanta baiwa, wa hufiza biha yawma izin, a dalilin wannan da ka faɗa sau 10 Allah zai tsare ka tsawon wannan yini, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin, kaga hadisin Abu Huraira muttafaqun alayhi. Hadisin Abu Huraira muttafaqun alayhi. Hufiza biha yawma idhin hatta yumsiya, wa man qala misla zalika hina yumsi. Idan ka faɗi sau 10 da yamma fa, kana lahu mislu zalika, zai sami irin wannan kariya, irin wannan tsaro na Allah subhanahu wa ta'ala har gari ya waye. In ka duba sharhin hadisin cikin Silsilatu Sahih hadis, mujallal 6 shafin 136, wannan ya nuna cewar manzon Allah ya bayyana adadin daban-daban, lokuta daban-daban manzon Allah yake magana. Saboda haka zaka iya samu wannan karo a ce kana da ladan yanta bawa ɗaya, wancan karo a ce kana da ladan yanta bayi 10. Lokuta ne daban-daban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akai, yake bayani wato ga sahabbansa. An ce kai sau 10, an ce kai sau 100, an ce kai fiye da sau 100. Akwai hadisin Abu Ayyub al-Ansari shi ma wanda ya ruwaito hadisi game da falalan waɗannan kalmomi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la, idan mutum ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, ashara mirarin, sau 10, kanat kaman a'taqa arba'ata anfusin, yana samun lada kamar wanda ya yanta bayi min waladi Isma'ila alaihi salam, bayan ma daga zuriyar Annabi Ismail guda 10. Wata hadisin za a ce kamar ka yanta bawa ɗaya, wani a ce kamar ka yanta bayi 10, bayi 100. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin a lokuta daban-daban tsawon zamanin da yake karantar da sahabbai. Shi hadisin Abu Ayyub al-Ansari hadisi ne da ya zo a Sahih Bukhari, yana kitabu da'awat, yana Sahihu Muslim, babu fadl tahlil wa tasbih wa du'a. Duk malaman hadisi, babu wani malamin hadisin da bai ware babi saboda bayanin falalan waɗannan kalmomin guda biyar ba. Babu wani masanin hadisi wanda ya rubuta littafi a kai. Babban ma abin da ke nuna darajan kalmomin shine abin da malaman fiqh suke bayani a kai da labarin da Abu Abdullah bin Abi Aufa ya bayar, shi ma sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Abdullah bin Abi Aufa ya ce ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ga Annabi, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam la astati'u an akhudha min alqur'ani shay'an, ni ba zan iya ɗaukan komai na alqur'ani ba. Kaga ko zamanin manzon Allah ana samun mutumin da ke da wahalan riƙe abu. Ya ce ni ba zan iya riƙe komi na alqur'ani ba, la astati'u an akhudha min alqur'ani shay'an, ba zan iya ɗaukan komi na alqur'ani ba ya Rasulullah, fa'allimni ma yujzi'uni minhu. Ita ko sallah dole sai an yi Fatiha ko? Babu Fatiha ba sallah. Saboda haka ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka koya min abin da zai wadatar min. Bai kaga Fatihar ma bai iya ba.
Kuma ya ce ba zai iya ba. Manzon Allah bai karaita shi ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sai manzon Allah ya ce ka ce subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Manzon Allah ya ce ka faɗa, ya faɗa, ya iya wannan. Kaga hikimar Allah. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sahihu Ibn Hibban, Sunan Daraqutni, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Littafan hadisi da yawa sun ba da labarin hadisin Abdullah bin Abi Aufa, wannan mutumin da ya kawo damuwarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwaya ta al-Imam Baihaqi da ta zo a Sunan Kubra da kuma Shu'abul Iman, yana hadisin 590. Fa aqada al-a'rabiyyu ala yadihi. Abdullah bin Abi Aufa, wanda wannan shi ke nuna wahalar wato hadda ga wannan sahabi din wanda ke tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan balaraban ƙauye. A lokacin da manzon Allah yake faɗa sai ya riƙe yatsunsa yana kullawa. Idan annabi ya faɗa sai ya ce ɗaya, in ya faɗa biyu, yana kulla su sai da ya haɗa biyar. Fa aqada al-a'rabiyyu ala yadihi, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Da ya hada sai ya juya, sai ya tafi yana riƙe su. Kaga wato kowace kalma ya ba ta yatsa don kar ya manta, saboda tsaban duhun kan wannan sahabi yana da wahalar riƙe abu. Saboda haka lokacin da aka faɗa mai sai ya aje kowanne a yatsa guda, saboda ajewa a yatsan zai sa ya yi saurin tunawa. Wa ma ya tafakkar, sai ya tafi, fatafakkara, yana tafiya, yana tunani, yana tafiya yana tunani, sai da ya tafi kamar ya tafi wato buƙatar ta biya. Sun maraja, sai gashi kuma ya dawo. Yana dawowa fa da bassama annabi, sai manzon Allah ya murmushi. Manzon Allah ya san ya tuna wani abu, saboda bayan ya tafin yayi tunani, tunda balarabe ne, idan aka ce subhanallah ya san ma'anar shi, alhamdulillah ya san ma'anarsa, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Ya ce ya rasulullah, ka ce min subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah, ai duk na Allah ne, duk shi ake ma kawai, in ji balaraban kawai. Ka subhanallah kana tsarkake Allah, alhamdulillah kana godiya ga Allah, la ilaha illallah ka nema Allah, Allahu akbar Allah da kake girmamawa, la haula wala quwwata illa billah, babu dabara ba ƙarfi face ga Allah al-aliyyul azim, duk komai na Allah ne. Famali, ni kuma me zan samu? Abin da ya sa ya faɗi haka, saboda ya san Fatiha abu biyu ta ɗauka. Fatiha, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya raba ta gida biyu tsakanin shi da bawa, rabi kana ma Allah, rabi kana ma kanka. To shi ko yana neman madadin Fatiha, sai aka ba shi rabi, ina sauran rabi? Wannan shine abin da yake daga ihdinas siratal mustaqim zuwa ƙarshe, ai naka ne, addu'a kake ta yi. Faqala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masa, ya a arabiyu, ya kai balaraban ƙauye, iza qulta, in kace subhanallah, qala Allah, Allah yana cewa sadaqta, kai gaskiya. Wa idza qulta, idan kace alhamdulillah, qala Allah, Allah zai ce sadaqta, kai gaskiya. Wa idza qulta, idan kace la ilaha illallah, qala Allah, Allah zai ce sadaqta, ka faɗi gaskiya. Wa idza qulta, idan kace Allahu akbar, qala Allah, Allah zai ce sadaqta, ka faɗi gaskiya. Wa idza qulta, in kace Allahumma ghfirli, Allah ka gafarta min, qala Allah, sai Allah ya ce qad fa'altu, na yi. Kaga an ƙara mar kenan bayan wancan zikiri, to ka ƙara da Allahumma ghfirli. Wa idza qulta, idan kace Allahumma arhamni, Allah ka yi min rahama, qala Allah, sai ya ce fa'altu, na yi. Wa idza qulta, idan ka ce Allahumma arzuqni, Allah ka min arziki, qala Allah, sai Allah ya ce qad fa'altu, na yi. Saboda haka sai aka ƙara mar kalmomi guda huɗu: Allahumma, Allahumma gfirni, warhamni, warzuqni, sannan akwai wa'afini da kuma wahdini. An masa ƙarin waɗannan kalmomi. Wanda hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi ne da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine hadisi na 1561.
Kala nan ma dai Abdullahi bin Abi Aufa ya ce lokacin da manzon Allah ya mara ƙari din, fa aqadal a'rabiyyu ala sab'in, sai wannan balarabe yana ƙirga abubuwa har guda bakwai, ya'ani fi yadihi, a hannunsa, summa walla, sannan ya juya ya tafi. Allahumma gafirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Wannan ƙarin guda uku akan wanda aka bashi. A wata riwayar ana samun wa'afini, ya Allah ka min gafara, Allah ka min rahama, Allah ka min arziki, Allah ka shiryar da ni. Kaga an masa ƙari, ya samu nashi rabo wanda yake madadin Fatiha din. Yani isnadul hadisi jayyid. Kuma duk masana hadisi sun yi ƙari game da wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma wannan balarabe. Ya ce, ya Rasulallah, haza lillahi azza wa jalla famali. Qala, sai manzo Allah ya ce, Allahumma arhamni warzuqni wa'afini wahdini. Falamma qama qala hakaza biyadihi. Lokacin da ya tashi yana kirgawa da yatsunsa yana tafiya, sai manzon Allah ya ce, amma haza faqad mala'a yadahu, ya'ani faqad mala'a Allahu yadahu min alkhair. Kun ga wannan mutumin, Allah ya cika hannunsa da alkhairi. Ashe hannun da aka ƙirga zikirin Allah, Allah ya cika shi da alkhairi. Wannan dalilin yasa ka ga malamai na cewa ka yi lissafin zikirin Allah da yatsunka ya fi albarka akan ka yi shi da komi, saboda duk sa'ilin da kake amfani da yatsarka Allah yana mata albarka, domin zikirinsa kake da wannan yatsa. Wannan shine abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim, kitabu zikri, babu fadl tahlil, takhrijin hadisin ta riwayoyinsa yana Irwa'ul Ghalil, hadisin 303. Wannan shine abin da ke wajaba duk sa'ilin da mutum ya musulunta ya kasa karanta Fatiha, to wannan shi za a koya mar, a koya masa waɗannan kalmomi na zikirin Allah: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Akwai al-aliyyil azim. A koya masa wannan, shikenan. Idan lokacin sallah ya in ya karanta yana madadin Fatiha, ko da bai ƙara da ragowar abin da ya zo a hadisin ba, saboda wannan shine ainihin wajibi. Idan kuma za a ƙara sai a ce Allahumma arhamni warzuqni wa'afini wahdini. Idan zai iya riƙe waɗannan to suna zama madadin Fatiha gare shi. Malamai suna cewa haka ma wato wanda ya kasa iya karatun gaba ɗaya, ko da musulmi ne, kamar misali kurma, bebe wanda ya kasa iya karanta Fatiha, ya'ani al-akhras, koko wanda ya samu lahani a harshensa, wanda bayanin yana Kashaful Qina, mujallar na farko, shafin 341. Wato waɗannan kalmomin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da falalansu, malamai suna cewa Alƙur'ani ya gama ishara game da waɗannan kalmomin. Wato shine Suratu Ibrahim, aya ta 24 zuwa 25, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ita kalmar shahada, kalma ta la ilaha illallah, ita ce ake kira alkalimatu tayyiba. Alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Asluha thabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Kalma mai, wato kalma mai tsarki, ita ce kalma ta la ilaha illallah. Wannan kalma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ba da misalin bishiya da ita. Bishiyan ba kowace bishiya ba, bishiyan da tushenta ya kafu, asluha thabitun, bishiyar da take da rassa sun miƙe sama, to ita wannan bishiya ake iya misalin kalmar la ilaha illallah da ita. Bishiyar da take ba da amfaninta a kowane lokaci, ba sau ɗaya a shekara ba, la tu'ti ukulaha kulla hinin, shine la ilaha illallah. A yanzu nan da ka ce Allahu akbar an rubuta lada, da ka ce subhanallah an rubuta lada. Idan ka ce la ilaha illallah to yana gaban su. Saboda haka lada kake samu a kowane lokaci. Wannan lada mutum yana samun shi ne bi iznillah subhanahu wa ta'ala. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatazakkarun. Allah yana buga misali ga mutane saboda su tuna, wato mu riƙa tunawa. Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya game da kalmar la ilaha illallah Da yanda Allah Maɗaukaki ya ba da misalinta a cikin Alƙur'ani, ya yi magana a littafin Ilamul Muwaqqi'in, mujallar na farko, shafin 133, magana mai tsawo mai kama hankali. Fashabbaha subhanahu wa ta'ala al-kalimata at-tayyiba bi shajarati at-tayyiba. Allah ya misilta, ya kamanta kalma kyakkyawa, wato ita ce kalmar la ilaha illallah, ya misilta ta da bishiya, bishiyar ma ita ma kyakkyawa. Li'anna al-kalimata at-tayyiba tusmiru al-amal as-salih, saboda idan kalma tana da kyau to tana ba da amfani na aikin ƙwarai. Kalmar la ilaha illallah ita ke ba da amfanin aikin ƙwarai. Wa shajaratu tayyiba tusmiru samaran nafi', idan bishiya ta kafu to tana ba da 'ya'ya masu amfani, wanda shine abin da akasarin malaman tafsiri suke faɗa. Al-kalimatu tayyiba, in ka duba kusan mafi yawan littafin tafsiri, me ake nufi da kalimatu tayyiba da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misali da ita? Me ake nufi? Duk malaman tafsiri suna cewa shahadatu Allah ilaha illallah, fa innaha tuthmiru jami'al a'mali salihah. Duk wani aiki na dan adam yana bayan wannan kalma, duk wani aiki. Kaga shine abin da manzon Allah yake nufi da cewa la yasbiquha amalun, babu aikin da ke tsere ma wannan kalma. Innaha tusmiru jami'al a'mali salihah adh-dhahira wal batina. Duk wani aiki da dan adam zai yi, dole kalmar la ilaha illallah tana gaba, in ba haka ba ba aikin. Fa kullu amalin salihin mardiyyin lillah, yani samaratu hadhihi al-kalima. Duk wani aiki da mutum yayi, aikin ƙwarai wanda Allah ya yarda da shi, sakamakon kalmar la ilaha illallah ne. Saboda haka fassaran, in ka duba zaka ga fassaran Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda, yana cewa kalimatun tayyiba shahadatu alla ilaha illallah ka shajaratin tayyiba wa huwa almu'min asluha sabitun, yani qawlu la ilaha illallah fi qalbi almu'min wa far'uha fi sama, yaqulu yarfa'u biha amalul mu'min ila sama. Abdullahi bin Abbas haka ya fassara. Abdullahi bin Abbas ya ce abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa na cewa ya buga misali da kyakkyawar kalma, kyakkyawar kalma ita ce kalmar la ilaha illallah, kalma mai tsafta, kalmar da babu aibu tare da ita, shi yasa aka kira ta at-tayyiba. Wannan kalma ba ta da aibu saboda tana tabbatar da gaskiya, babu abin da ke cancantar a bauta ma in ba Allah ba. Wannan kalma, Abdullahi bin Abbas ya ce Allah ya ba da misalinta a cikin Alƙur'ani, ya yi misalinta da mumini. Asalin aikin mumini shine la ilaha illallah, wanda shi ke zuciyar mumini. Wa far'uha fi sama, rassan la ilaha illallah su ne suka fito. Saboda haka in kaga musulmi yana sallah, me dalili? Tushen la ilaha illallah. Idan kaga yana azumi, me dalili? Tushen la ilaha illallah. Idan kaga ya ba da zakka, me dalili? La ilaha illallah. Saboda haka asali tushen aikin mumini shine la ilaha illallah, kuma wannan shi ke sa aikin ya tafi sama. Yarfa'u biha, ya'ani amalul mu'min illa sama, yurfa'u biha amalul mu'min ila sama, ana daga aikin mumini saboda wannan kalma akai aikin sama. Don haka yasa kafiri idan yayi sallah yana aikin banza ne. Idan yayi sallah babu abin da zai daga aikin ya kai sama, babu shi. Saboda haka dole a samu la ilaha illallah a zuciyar bawa kafin aikin sa ya karɓu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yasa kalmar faɗanta lada ne, bare kuma aiki da ma'anarta. Allah ya samu iya.